Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Gashi sarkin lidibi ko kadan bai kusubi don kwabon mai zafi ya gaji da mazaje maganin wani Goje shirka shi ya baje ko ina ya gaje wanda baya daru mai yawan dakaru musulunci masuru mai gida na shasuru baka ɗaukar raini kai daban ne masani ko ina ga ka gwani sannu mai amfani ka wuce kirdado abun ka ba a gado kai kare ne adu annabin du andu martaba.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka mai suna Annabi Muke Faɗa a wannan rana ta Juma'a wanda yake 27 ga watan Zulhajji shekara ta 1442, wanda ya daidai da 6 ga watan August 2021. Insha Allahu a wannan rana ta za mu zanta da Asidi Hamza na Sidi, kanan autan Sidi, kamar yadda muka yi muku alkawari a shirinmu na satin da ya gabata na Annabi Muke Faɗa. Sauran shirin da ya ragu wanda muka gama da Asiri Shak Awul Mai Sharifai, idan ba ku manta ba, a ƙarshen shirin mu muku maganin cewa insha Allahu a wannan satin za mu tattauna ne da Asiri Hamza na Sidi, yawa wanda wakilin Alhaji Nusa Musa Dan Fulani zai ɗaukan mana shirin, ni kuma Muhammad Bashir Basir yaron bege na gidan Sidi nake shiryawa kuma nake gabatarwa kamar yadda aka saba. Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masoya annabi, yanzu za mu fara shirin mu bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A kamar yadda masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a kuka sani cewa a kowane sati mukan ɗauki a sha'iri, a wani sati kuma sai mu juya ga mu ɗauki malami. A yau ma wannan rana insha Allahu muna da babban bako. A magana bakin mai ita ta fi daɗi. Akar makallawa, masoya manzan Allah suna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri namu a mai suna Annabi Muke Faɗa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ya ahbabul Mustafa da ke faɗin Najeriya da ma duniya gabaki ɗaya, manyanmu da ƙanananmu, shugabanninmu da sarakunanmu, attajiranmu da masu kuɗinmu, da yara da ƙanƙanana da mata da 'yan mata da iyayenmu gabaki ɗaya da yayyenmu da ƙannenmu da malamanmu da shehunanmu, duk ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am, kamar dai yadda aka sani, sunana Hamza Nasidi, wanda aka fi sani da Hamza kanan Alhaji Ibrahim Autan Sidi na gidan a Saidi Shak Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhum. Sannan ni haifaffen garin Katsina State ne, a wani gari Kurfi Local Government under Bahirawa. Sannan a nan aka haife ni a 1992 6 June. Sannan iyayena sun ɗauke ni daga jihar Katsina sun kawo ni jihar Zamfara don fara primary school ɗina a nan jihar Zamfara. Haka kuma na cigaba da karatun primary school ɗina a jihar Zamfara da sauran addini, karatun addini duk a wannan lokacin ina ɗan ƙaramin yaro a wannan lokacin. So Allah bai bani kammala karatun primary school ɗina ba a nan jihar Zamfara, sai na dawo garina a Kurfi kenan, na cigaba da karatun primary school ɗina a nan har Allah ya sa na gama daga aji 4 zuwa aji 6 na kammala. Sannan kuma a nan ne na cigaba da karatun addini na wajen Saidi Malam Hafiz da ke garin Bahirawa, kuma shine shugaban wannan makaranta ta Islamiyya da nake yi. Sannan wajensa ne karatun Ƙur'ani da hadisan Annabi Muhammadu Da sira da diwani da halari da ishimawi da sauran dai littattafai duk a wajensa na yi sa. Sannan kuma na ci gaba da karatun secondary school ɗina daga aji ɗaya har zuwa aji shida. Sannan kuma a yanzu haka cikin alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ina karatu a jihar Zamfara State kuma wanda nake karantar BSc Biology. Yanzu haka ina level, zan shiga level 400 kenan, ma'ana aji huɗu kenan insha Allahu. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin rayuwa na kenan a gurguje.
Malam Hamza, Allah ya ƙara kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bayan wannan takaitacciyar gabatarwa, Malam Hamza, masoya annabi na so su ji a ya kasance kanka a tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, akramakallahu, abin da isa na shiga Jama'at Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta samo asali ne tun daga kusan tarihin rayuwata, inda bayan na kammala karatun secondary school ɗina a wani lokacin, to sai ne sha'awar in tafi Kano a Rijiyar Lemu wajen Shek Malam Hamza Na'ifa, a nan Rijiyar Lemu yake. To dama da yake muna zuwa ziyararsa, za ga an tara motoci da dama, yan can yan can, kusan mota ta yi 15 za ga an zo ziyararsa. Da yake ina da malamai mabambanta can da can haka, sai mu yo zuga a zo nan Rijiyar Lemu a ziyara. To ni kuma da mun zo Rijiyar Lemu a ziyara, dama tun can ina jin fada. In ce ai ku sai Jambulo, daga nan Jambulo, daga nan Rijiyar Lemu kawai zan hau a daidaita sahu in tafi gidan Baba Sharu Sani. Sai zan na wani lokaci in tadda Baba Sidi iya karatun Qur'ani ko iya makaranta, sai in zanna ayi jawabi da ni a faɗi manzon Allah duk ina a wajen fa. Sai na fuskanci daidai lokacin da za a dawo gida, sannan in baro Jambulo in taho. Ina zuwa wani lokacin tana ma mota har ta cika wasu ce ina je, in ci a kawai na je ziyara ce. Sannan kuma daga nan kuma sai na ce a to lalle sai na samu goyon baya yacce za a yi in zo karatu a nan Rijiyar Lemu wajen Malam Hamza. Daga nan kuma in na zanna a Rijiyar Lemu sai in wuce Jambulo a hankali, an ga sai in wuce Jambulo in kuma Jambulo da ci gaba da karatu na. To haka na ci gaba da zama haka har na fara shirye zuwa Kano, har na shirin, har na sa ranar ma da zan zo Kano. To lokacin kuma sai Allah bai hakan ba, sai na tafi karatu. Sai Allah ya sa karatun a Kaduna za a yi sa, a nan Tudun Wada wajen masallacin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. A nan makarantar tana nan. Zan taso kafa tun daga unguwar Sanusi zuwa wannan makarantar. Idan ina kan hanya ta zuwa makarantar Islamiyya, to akwai wani bawan Allah da yake sa bidiyo na majalisar fada ko kasidun fada, sai in tsaya in ta shauƙantuwa a lokacin. To tun daga lokacin sai na ƙara zarafin Annabi Muhammad, ina ƙara jin zarafi na Annabi, ina ƙara son Annabi. To har Allah ya isa na dawo. To daga lokacin nan sai nake cewa malami na, sai yake ce min aiko akwai murdan makarantar mu. Na ce to alfarmar Annabi zan dawo. To da ina dawo wannan maulidin namu na makarantar mu da yake dama duk an sawa duk shekara, sai na dawo. To akwai wata baiwa Allah a nan Rijiyar Lemu take, ana kenta da Naja'atu ta Annabi. Lokacin farkon farkon kasidunta kenan ma a wannan shekara. Sai ne ake gayyato ta, ta zo wannan makarantar tamu ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna nan, ni kuma ana yaban Annabi, ana jin daɗi, mutane jin daɗi. A'a, ni kuma haushi nake ji, ba wai yaban Annabi yake ban haushi ba, a'a, yacce na ga makarantar mu yarinya ta zo karama tana faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mu ga mu mazaje mun kasa komai akan haka, sai dai mu zo mai kallota abin mai kallanta, sai abin iban haushi, iban haushi. Bayan an gama maulidi sai tattara ba yara haka masoya Annabi irin na gurbi na gan to lalle baɗi kowa i bakin ƙoƙari ce, ni ma baɗi sai na yi bakin ƙoƙari na. Wannan yarinya da ta zo ta ci mu gasa akan ambatan manzon Allah har ta fi mu ta kuwa akan Annabi, mu ba mai komai ba, alfarma Annabi za mu iya bakin ƙoƙarin mu dan baɗewar haka ta dawo. Mu ma muna cewa lalle mu ma fa masoyan Annabi ne, kuma muna yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bakin gwargwado. To daga nan tun daga lokacin sai zuciya ta cigaba da soyuwa akan lamarin manzon Allah, ta cigaba da shauƙantuwa akan Annabi. To har Allah ya sa dai aka tafi da lamarin Annabi, aka haɗu da Baba Sidi, har Allah ya sa gani yanzu a cikin lamari na Jama'atu Ahbabus Rasulullahi a gidan Baba Sidi Sharif Sani Jambulo. To wannan kaɗan ke daga cikin tarihin shiga ta Jama'atu Ahbabus Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
A masoya annabi, cikin kasidanka waɗanda ka yi akwai wata kasida da ka yi da harshen Turanci a wadda take da take "I love you". A ita wannan kasida da ka yi, shin menene ya ja hankalinka kaga cewa bari ka canza salo domin ka isar da saƙo ta hanyar Turanci?
To masoyin annabi, a gaskiya wannan kasida da wa ma'aikin Allah da harshen Turanci ina santa, ina santa sosai da sosai, domin tun daga lokacin da nake yin kasidar na samu amshin kasidar "I love you", kamar na samu amshin kasidar yau ne da yamma, sai nake cewa yaya Ibrahim, ma'ana Autan Sidi kenan, na ce mashi yaya aiko zan wa ma'aiki kasida da harshen Turanci. Sai yake cewa a aiko na ji daɗi sosai ƙanina, Allah ya dafa maka dan arzikin Rasulullahi. Shi ne ke cewa amin yaya. To kamar mun gama da magana shi da yamma, da daddare ƙarfe 10 na dare sai na ɗauko biro da takarda ne bismillah, sai na sa "I love you annabi". Daga nan kuma sai na soma kasidar har Allah ya sa a wannan daren na fara kasidar ƙarfe 10 zuwa 11:40 na kammala kasidar gaba ɗayanta. Sai ne abin ike burge ni, ce abin ike min mamaki, ni ce ah to lalle wannan kasidar ni ba ne ba annabi ne yayi aikin sa akan ta, duk da ma dukkan kasidar za a yi annabi yake aikin sa, amma wannan kasidar lalle ta nuna cewa ni ba ne ba annabi yi a masa da kansa sallallahu alaihi wasallam. Washe gari tun da safe sai nake cewa yaya, yaya kaga aiko har na gama kasidar nan ta harshen Turanci. Sai yake cewa ba jiya ke kake gama amshi mana? Ce eh yaya, har na kammala ta. Ce kai amma na ji daɗi, na yi farin ciki sosai ƙanina, kawo mu ji kasidar. Sai muka zana shi a ɗaki na karanta shi, na karanta mar da yake shi ma ya iya jin Turanci sosai, iya jin Turanci sosai. Muka zana shi na karanta mashi kasida, sai yake cewa kai kasidar ta yi daɗi kuma ta ba da ma'ana, ma'ana kasidar linkin verb ce, ma'ana linkin verb kalma ta ɗaya, ta biyu tana fassara ta ɗaya, ta uku tana fassara kalma ta biyu, ta huɗu tana fassara kalma ta uku. To haka aka yi kasidar, kuma kasidar ga da kafiyarta shine yaya ya ji daɗi ce kai ƙanina sai na baka ma kyautar wannan kasida da kai wa annabi a ranar ayyamu insha Allahu. To insha Allahu dukkan wanda zai zo ayyamu to kowa zai ga kyautar da ainihin yayan nawa Malam Ibrahim Autan Sidi zai bani, ko da ke nima ban san kowace kyauta bace, amma ya ce mai in alfarma annabi dalilin wannan kasida zai kai ni gaban al'ummar musulmai manzo Allah, saboda farin cikin da yayi na yabi annabi Muhammad da harshen Turanci zai ban kyauta. Har da yake muna wasa da dariya yake cewa ai wannan har gaban Mangafam za mu je mu faɗa masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ai yana jin daɗin yacce aka faɗa manzo Allah da harshen Turanci. Sai na ce to yaya na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana Madina dan arzikin Rasulullahi, Allah ya ƙara lafiya dan martabar annabi rahama sallallahu alaihi wasallam.
A masoya annabi, aƙalla kasidu nawa ka rubuta?
To akar makallahu gaskiya idan na ce maka ga iyakar kasidar ni da ne wa fiyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nema ƙarya, sai dai ka ce iya wa'anda na rubuta da kaina na je studio kuma na rera da harshena da bakina, to wal'alla ina tunanin za su iya kai 40 ko fiye da hakan. Amma wacce kasida da na rubuta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni ban san iyakarsu ba. Yanzu in ka diba ma a littattafai na rubutun kasidu na ga su nan barkatai, ni ban ma san iyakarsu ba. Ban san iyakar kasida da ne wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai na san dai iya wacce na rubuta na je studio na buga da kaina, wal Allah za ta kai 40 ko fiye ma da haka. Eh, sai dai ka ce man kasidar da take da hawa-hawa wacce na fi iya salanta, ma'ana kamar in ka nemi in ka ɗauki kamar annabi daɗin daɗi, kaga ita na fara ta tun daga annabi daɗin daɗi ta farko, sai gashi kuma har yanzu gashi muna akan ta kuma alfarma annabi za a je har ta 12 insha Allah, kuma za a ɗora daga 12 har A da B ɗinta alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am masoyan annabi, Allah ya ƙara lafiya da kusanci. To masoyan annabi, kada dai ku shagala, muna cikin gabatar da shirinmu na Annabi Muke Faɗa da Asidi Hamza na Sidi kanan Autan Sidi. Insha Allah yanzu za mu je hutun rabin lokaci, a inda idan dawo bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za mu dora kamar yadda aka saba, a inda za mu jo wannan kasida ta I love you annabi da kuma annabi tangata. Allah ya ƙara mana san annabi ya kare masa masu annabi a dace mu insha Allah idan muka dawo za mu ci gaba bijahi Rasulullahi alaihi wasallam.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Most merciful Allah.
I love you, Annabi.
And the peace Rasula.
I love you, Annabi.
And companion Allah.
I love you, Annabi.
And his family Allah.
I love you, Annabi.
Let me give you the Father.
I love
The Bluetooth.
I love you, Annabi.
It is the one more better.
I love you, Annabi.
We are to you forever.
I love you, Annabi.
I gratitude to the Prophet.
I love you, Annabi.
I must show respect.
I love you, Annabi.
You enter my internet.
I love you, Annabi.
You pass any internet.
I love you, Annabi.
You are the best creator.
I love you, Annabi.
Leader of the collector.
I love you, Annabi.
You know any sector.
I love you, Annabi.
You are the one master.
I love you, Annabi.
You are the top master.
I love you, Annabi.
Call us our lover.
I love you, Annabi.
We love you forever.
I love you, Annabi.
I hit you are deceiver.
I love you, Annabi.
You are our savior.
I love you, Annabi.
In the day of resurrection.
I love you, Annabi.
You are the more action.
I love you, Annabi.
To bring our motion.
I love you, Annabi.
There is no any caution.
I love you, Annabi.
We will enter paradise.
I love you, Annabi.
It is our promise.
I love you, Annabi.
That is our happiness.
I love you, Annabi.
You serve our life.
I love you, Annabi.
I love you, Annabi.
I love you, Annabi.
You are the one hero.
I love you, Annabi.
You are our favor.
I love you, Annabi.
You are the my choice.
I love you, Annabi.
You are our defender.
I love you, Annabi.
All human things surrender.
I love you, Annabi.
You pass any doctor.
I love you, Annabi.
There is nobody know you.
I love you, Annabi.
Only God alone know you.
I love you, Annabi.
I want to be with you.
I love you, Annabi.
It is my target.
I love you, Annabi.
You are the one armed.
I love you, Annabi.
So help me, Prophet.
I love you, Annabi.
You are the one beautiful.
I love you, Annabi.
You make any peaceful.
I love you, Annabi.
Everything to you wonderful.
I love you, Annabi.
You remove any harmful.
I love you, Annabi.
Privilege of the cripple.
I love you, Annabi.
You are the most merciful.
I love you, Annabi.
You are the my mindful.
I love you, Annabi.
You are the one sinful.
I love you, Annabi.
I am calling people.
I love you, Annabi.
We must be careful.
I love you, Annabi.
We extend our greeting.
I love you, Annabi.
And no any doubting.
I love you, Annabi.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Annabi ne zancenka, annabi ne ƙaunarka, shi ne mu je mun bi ka, ba tsoro ba. Ga mai Madina da Makka, annabi gwarzon Makka, zan rera baiti danka, na tsina duk mai kinka, na karya duk mai kinka, na sheke duk mai kinka, ga tsinuwa ta gata, mai taɓa abban binta, e gare sa ɗan ɗan jaka, e yayewar ɗan maraka, shege goyon fabika, e dangin 'ya'yan iska, e tsinannu kun fala'anta, e kun taɓa abban binta, e Allah kai dubun tsiyata, e har da ruwa mara tsafta, e da ƙanƙaru na azabta, e har tsawa ta wahalta, e ka sanya shakku kankat, e ba ni waje dan Allah, e na koɗa zaɓin Allah, manzon mu baban zara, e ka so shi kai yi gadara, e dan shi baya hantara, e mai zamzam da kausara, e annaba jirgin tsira,
Jama'atu Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Wuri na fito yau ta biyun Zambiya, babu irin shugaban yau gobe bare jiya. Wuri na fito yau ta biyun Zambiya, babu irin shugaban mu yau gobe bare jiya.
Wahidu makakin ahidu ya wahid majidu, yau ma kai zan nufa ka ƙara da ɗamin gudu. Cikin halarar nan da kai fana'i duka san madu, kake nusantar da kauni nan ne babban tudu. Makanin da kake tasarrufi ta ciki saidu, kamai suna mazu mazu ya zo a Muhammadu. Wakilin ka alami na shi ka naɗa ka'idu, kai masa tsira yawanka inda akwai murshidu. In
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina narkakku tafiyayyu waɗanda suka sallama wa annabi kulliyar su, to ga dama ta samu. A da'irar la'uzra illa uzra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin tutar jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Association of Nigeria, ƙarƙashin Asadi Sheikh Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu, tana gayyatar dukkan masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wajen maulidin 7 to 7 kamar wanda ake shiryawa a duk shekara a 1 ga watan Muharram a sabuwar shekara insha Allahu bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda za a gabatar da shi kamar haka a ranar Litinin 1 ga watan Muharram shekara ta 1443, wanda ya daidai da 11 ga watan August 2021, lokaci ƙarfe 7 na safiyar Litinin zuwa 7 na safiyar Talata insha Allahu, 24 hours bijahi Rasulullahi. Ana gabatar da wannan maulidi na 7 to 7 a ɗan ɗagoro, sabon titin Mandawari, babban banki, daidai da Abu Hanifa, Gwale Local Government, Kano State insha Allah. Bakin da za su halarci wannan maulidi masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, babban bako na musamman shine Maulan Masu Sayyidi Sheikh Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu, irin su Sayyidi Muhammad na Hafiz da Sayyidi Sheikh Ahmad Mai Tajul Izzi da Sayyidi Awwal Halifan Fada da Sayyidi Ashir Mai Ishiriniya da sha'iran la'uzra da da'irar la'uzra gaba ɗaya da sha'iran jama'ata babu Rasulullahi gaba ɗaya, sai irin su Malam Ibrahim Mai Ashafa da masu karatun diwani da dai sauransu. Masoya annabi ba zan ci zan iya kawo su ga baki ɗaya ba a cikin wannan shiri namu na annabi muke faɗa, amma insha Allah a duk inda masoyan annabi yake a faɗin duniya ko a Najeriya ko kuma an ce a cikin garin Kano, to insha Allah a ranar Litinin muna gayyatar mutane masoyan annabi zuwa wurin wannan maulidi na 77, wanda wannan shine karo na huɗu bijahi Rasulullah.
Mata gaba kotawa ce in ce kai kaɗai ka zarce kololuwa, ni fa da mai san ka ne kawai zani shakuwa. Idan ka ga na bar mutum a kanka yana yin rawa, ba na haɗa san kaɗa a koda ko da san uwa. Ni dai sai kai a kanka ban tsoron kokawa, ƙaunar ka nake bida gare ni kawai tai hawa. Komai ma in rasa shi ita kar ta yi rakuwa, ni ji na ƙara ji a annabi ni zan tsaya. Wane ne in akwai ka kai ɗaya ne shugaba, mai san ka bibu walla baya yin fargaba ya
Jama'atu Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa masu annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da dawowa bayan zuwa hutun rabin lokaci da muka yi na a inda muka sha wannan kasida ta I love you annabi da kuma ta annabi sai ɗan gata a cikin kasidun Sayyidi Hamza na Sidi kanin auta. To insha Allah yanzu kuma sai annabi za mu ɗora mu ci gaba da gabatar da wannan shiri namu na annabi muke faɗa kamar yadda aka saba bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Allah shiga ta wani kira za ka yi ga 'yan uwa sha'irai masu yabo ga sayyidina Rasulullahi?
To akarmakallahu, ni kirana ga sha'irai yan uwana masoya fiyen halitta annaban Allah sallallahu alaihi wasallam shine abu ɗaya ne zuwa biyu zuwa uku. Matin saladu dai na ga lokaci iya ta hararen mu, ba mu da lokaci a wannan gidan rediyo namu. So amma zan ɗan takaita a taƙaice. Sha'iri, mu sha'iri, kar mu yabi annabi dan burge wani ko kuma dan neman suna ko kuma dan ungo, ma'ana dan kwaɗayin wani abin hannun wani a ce maka an shi. Kar ka manta, kar mu manta, kar ki manta.
Ba wanda zai baka abu bai ma gori ba, ya baka yau ya baka gobe bai ma gori ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai zai baka yau ya baka gobe ya baka jibi ya kuma baka gata ya kuma baka sati mai zuwa ya kuma baka, bai ma gori ba. Mai kyauta wanda bai gori shine annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda i baka zai ma gori, yana zuwa ma ya ce ai wane iya zuwa wajena ina ba su abu, amma shi manzon Allah baya haka. In ka mace kama wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zaman da idan annabi i baka yau gobe ka zo i ƙara baka, jibi ma i ƙara baka, gata idan baka zo zai ce wai ina wane ya bai zo karɓa ba, saboda ka ji ba saboda kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kau in dai ka tsaya manzon Allah to ba abin da zai baka ba. Ni ban ga wani abin da ba za ka samu wajen annabi ba, ni ban gan shi ba, ba kan abin da annabi bai shi a duniya da lahiya. Duk abin da ke so annabi, duk abin da ke so, walau duniya walau kiyama, duk abin da ke so annabi na shi. In ka diba a ayar Qur'ani har Allah yake ce mashi Allahu huwal mudi wa anal Qasim. Shi Allah shi ke da komai, amma mai rabawa shine manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To dan haka kawai ƙara ka tsaya ga manzon Allah, duk abin da ke so annabi zai baka. Sai dai in kai ka sa gaggawa, amma duk abin da ke so annabi zai baka, yana nan yana kallon ka, yana jin ka, yana kallon ka, kawai zai baka. Kawai sai dai ka jira lokaci, ka sa haƙuri, Allah ya mu da annabi. Wannan iyaka abin da faɗa ma kenan a sha'irai, mu kyauta niyyar mu da mu sa ikilasi akan faɗar annabi da muke a kodayaushe sallallahu alaihi wasallam.
A akarmakallahu, wani jan kunne gare ka ga sha'irai masu yabo ga Sayyidina Rasulullahi?
Sannan jan kunne na ga sha'irai da malamai duk baki ɗayan mu dukan mu shine kar mu manta da halarci, kar mu manta da halarci. Ma'ana yau ni ne ban iya salon kasida ba, ban san kafiya ba, ban san ɗango ba, ban san karyewar baiti ba, ban san sauka ba, ban san salo ba, sai da wani yake koya man. To su nake jin yanzu bayan i koya man har na fara buga kasida ina nake ganin cewa a sai shaiɗan ya rubuce ni nake a to yanzu fa ni ma fa na kai wani, na fara cin gashin kaina, tunda har an fara jina a gari, an fara jin kasiduna, ana kira na wani ya san annabi daga ina daga ina. In ji to wancan wanda yake koya min wani abin shi ina kallon sa kamar ma yanzu na fi su, kamar ina kallon wani mukami wanda ai na isa na kai wannan mukamin. To ba haka ba ne, duk wanda yake wannan akramakallahu kowa ya ci sai ya samu kansa a koma baya a cikin wannan lamarin nasa da yake yi. Sannan kuma su ma malamai, idan malami iya ganin cewa wanda yake ɗaukar lakca a wajensa da iya wanda yake yin majalisinsa yake ɗaukar lakca da komai kofin ɗin karta ɗinsa da halayensa komai yake yin, sai ya ga cewa ai yanzu iya da mabiya, ɗalibai, magoya baya, masoya, kuma yana jin zuga da dama, sai amfani da wancan to ai shi ma yanzu ya isa ya cin gashin kan shi, ya manta da wancan malamin, ya ma daina hulɗa shi, ya daina zuwa kai mai ziyara, da shi ne iya kai mai ziyara, iya kiransa a waya, kuma sai ya manta shi gaba ɗaya, duk wani abinsa ma sai ya manta. To kowa ya shi sai ya dawo a ƙara. Akram kallah, ina faɗa maka wannan ne, kowa ya yake haka, duk kai kowa ma, walau sha'iri, walau malami, walau ma wani ogan kai, kana kallon cewa kai yanzu ka isa da kanka, to kowa ya sai kayo ƙasa. Don haka babba babba ne, na gaba da kai babba ne. Mu bi iyayenmu kuma mu bi malamanmu sau da ƙafa, mu bi wanda yake koya mana wannan hidima ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum mu samu rabota, mu samu abin da za mu faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan mu sa girman kai muna kallon mu wasu ne, to mu ba wasu ba ne. Duk wanda yake kallon kansa ne, to ba kowa ba ne. Akramakallahu.
Muna cikin wannan tattaunawa kuma ga lokaci na hararen mu. A insha Allah a gurguje, a masoya annabi, menene fatanka a cikin wannan tafiya ta Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam?
To.
Masoyin annabi, babban fata na shine Allah ya tabbatar da mu a da'irar masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ahbabur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah ya karɓi ruhukan mu gabaki ɗayan mu da iyayen mu da malaman mu da shugabannin mu duka gabaki ɗayan mu na jama'a ta ahbabur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi ruhin mu muna hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ƙara wa jagoran mu a Sayyidi Sheikh Sharif Sani Jambulo caji akan lamari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare sa, Allah ya kare sa, Allah ya cika masa gurin sa na isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa, Allah ya ƙara masa juriya akan tafiya a cikin lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ya ban mu da annabi, Allah ya ban mu da annabi, Allah ya ƙara tabbatar da mu a manzo Allah, Allah ya ƙara mana fikira, fikira, fikira ta manzo Allah. Allah dan isar annabi, Allah ka ije mana dukkan wani masifa da bala'i da ke faruwa a yankin garuruwanmu da Najeriya gabaki ɗaya da ma duniya gabaki ɗaya. Allah ya ije mana dan arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ko da yaushe mu ta zuwa ziyarar manzo Allah. Allah yi mana tukuci da ganin annabi da kuma ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ma iyayenmu ɗaukaka da buɗe na alkhairi. Allah ya ba mu mata na gari masoya manzo Allah. Allah kuma ya ba mu yara mahadata Qur'ani kuma wanda za su yi gadon mu akan yabo da soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya sa ko a lahira a tada mu a tutar Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu ne za mu riƙe tutar ta manzo Allah, luwa alhamdi alfamar sai Rasulullahi. Ina mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na gode masoya annabi. Allah ba mu da annabi kamar da aka jiya suna na Hamza Nasidi kanan Na'am, kaɗan daga cikin baitocin da wa ma'aiki da harshen Turanci a cikin ƙasida ta mai suna I love you Annabi shine inda nake cewa duk da ma dai ga lokaci yana ta hararan mu, amma za mu ɗan takaita mata ya sala albarka annabi a ɗan fasara su kuma kaɗan. Inda nake cewa you enter my incarnate, ma'ana ina nufin san annabi ya shiga cikin jikina. Sai kuma inda nake cewa privilege of the cripple, ma'ana fassarar privilege a turanci tana nufin gata, kuma cripple kuma tana nufin gurgu, cripples kuma guragu. Shi ke cewa to a gatan guragu in ka diba a'a to ai annabi gatan guragu ne. In ka diba wani gurgu ya ce a taimaka mai dan annabi, a taimaka ma annabi, shine ya amfani da wannan hikima ya ce a to ai annabi ma gatan guragu ne, shi ce privilege of the cripple. Shi kuma inda ke cewa you are the one more better in the day of resurrection, ma'ana in the day of resurrection kai ne za ka ke da isa a ranar mahashar, a ranar yawmut tubar sare, a ranar kuma maliki da ma'ana ranar za a tara kowa, to annabi shi ke da wannan isa a ranar gobe kiyama kenan, shine in the day of resurrection. Sai kuma inda nake cewa I'm here to express my sincere gratitude to you, both lovers of Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, and I wish you long life and prosperity, you and your family. I Hamza Sidi, the junior brother of Ibrahim Autan Sidi, we dey here Jambulo in the house of Maulana Shehu Sani Jambulo. A nan ne ina ɗan miƙa saƙon gaisuwa akan masoya annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗayan mu. Ina cewa Allah ya ƙara mu san annabi. Kuma ni ne Hamza Sidi kanan Ibrahim Autan Sidi, muna Jambulo a gidan Asiri Maulana Shehu Sani Jambulo radiyallahu ta'ala.
A ƙarshe masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ga tattaunawa da babban baƙonmu a ta taho, amma kuma kashi ana nuna mana lokaci, insha Allah a nan ne za mu tsaya. Nake cewa a masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a madadin wannan babban bako namu, nake cewa a masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a tarbe mu a sati mai zuwa domin sake jin wani a bakon da za mu tattauna da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masoya annabi, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Annabi Muke Faɗa na wannan satin bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ku tare mu a wani satin mai zuwa insha Allah, a inda za mu kawo muku matasa na Jama'atu Media Katsina a inda za su faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Sannan muna muku albishir cewa masoya annabi, duk wanda suke bibiyar shirinmu na Annabi Muke Faɗa, to insha Allah yanzu za ku iya samun shirinmu na Annabi Muke Faɗa tun daga episode 1 zuwa episode 10 da muke yanzu a YouTube channel na Autan Sidi Online.
In kuka shiga Autan Sidi Online, insha Allah za ku iya samun shirin mu gaba ɗaya na Annabi Muke Faɗa bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da Annabi, ya ƙara mana son sai kare mu saba masa, amin. Jama'a ta Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Ƙara salati Allah. Da ɗaha manzan Allah. Annabi sirrin Allah.
Jama'a ta Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Annabi hasken Allah. Na gode maka Allah. Da ka ban fikira Allah.
Wannan haka yake.
Da yaban manzan Allah. Ga ta biyar na yota. Har ta shidan sai Allah. Ni kane ga Autan Sidi. Ɗa ne a gurin Sidi. Sunana Hamza na Sidi. Annabi kai ni Madina. Annabi dan girmanka. Annabi dan matsayinka. Annabi dan ƴaƴanka. Annabi dan matanka. Annabi dan su.
Jama'a ta Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.